Je birni gishiri. Baka dai. Gishiri, gishiri, gishiri. Zai je birni. Gishiri, gishiri, gishiri. Sai ka yi kuɗi. Gishiri, sai ka yi kuɗi gishiri. Gishiri, gishiri, gishiri. Baka dai.
Gishiri, kai fa baka da nan da nan ake damfaran ka. Sannan kake son ni in baka 1000 bayan kuma ban sanya za a yi ka biya ni ba. Ɗazu ɗazu nan na ɗauki wayanka na ga an tura maka 500,000.
500,000?
Daga baya kuma ina duba na ga 00 babu komai a ciki.
Waɗannan mutane haka suka yi mu? Suka turo kuɗi a account ɗina kuma sannan suka kwashe? Mutanen nan sun cuce ni yadda suka ɗauke kuɗi?
Kai, 'yan sanda.
'Yan sanda.
'Yan sanda. Kai, 'yan sanda.
'Yan sanda.
'Yan sanda.
Ina suna ina. An kai yawwa. Eh, ni ne.
To magi ma ci uban sa. Wuce mu je. Sai ka ta kare yau.
Ni gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗin abin da kika ba Jamila. Akan me baki sanar da ni wannan al'amarin yana faruwa ba har sai da abu ya zama haka?
To ta yaya zan yi in sanar da kai? Ni karan kaina babu abin da na sani. Kaga babu abin da na sani a cikin wannan abin da ke faruwa. Sai bayan sun gama kulle-kullen su ya zo falon nan ya zo yake gaya ma akan cewa har sun ma buɗe account a banki.
To ai shikenan, ai duk abu ya lalace yanzu. Saboda shi wanda aka damfara aka saci kuɗinsa a account ɗinsa naira miliyan 5 dole sai an biya shi kuɗinsa. Ni yanzu ina na ga wannan miliyan 5.
Miliyan 5?
Ƙwarai kuwa.
To amma dai ina za ku samu har naira miliyan 5? Na ga kai a wurin aikinka ba ka cin hanci da rashawa. Kuma shi ma abokin naka ɗan uwansa kenan. Shi ma duk halin ku ɗaya daga kai har shi. Yanzu idan aka ce ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, wallahi ba yadda za a yi ku biya ku samu wannan kuɗin ku biya. A shawarce wallahi ku rabu da Gishiri. A gana mai azaba a kulle shi a cikin wurin nan. In ko ba haka ba kawai ina ga a mai da shi can gidan kurkukun da ya fito. Ina ga idan aka ƙara mai da shi har zai yi hankali.
A'a Jamila, bai kamata mu bar Gishiri a cikin wannan halin ba. Ko abin da nake tunani shi ne zan je gidansa. Zan same shi sai mu tattauna mu ga ya za mu yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Mu ga yadda za mu samu mu cire mu kashe wannan kisa. Kamar ina ga zai fi.
Ni fa babe da kun bi magana na fa. Ni kawai abin da na ga ya fi dacewa ke.
Yawa, wani sai na dawo.
A'a, ina zuwa yau weekend?
Zan je gidan Kabir ne. Tun safe nake gwada wayar Gishiri. Shiru. Amma kuma tun da na ji shiru ni na san akwai wata ɓoyayya. Gwara na je.
Salamu alaikum. Yaya, Salman, madan barka da.
A ina yini?
Lafiya lau ya gida.
Dan halak ka ki ambato. Ai yanzu gidanka zan je, zauna mana mi magana.
Ba zama ne ya kawo ni ba. Police station za mu wuce yanzu da kai Salman.
Police station kuma?
Kwarai kuwa.
To tabbas tun da na ji haka na san Gishiri ya je ya buga wani abu.
Ni abun ma ya ma fa na da na ma rasa yadda za mu yi da wannan abun. Dan Allah mu je police station. Madan sai mun dawo.
Bari mu je shikenan.
To Allah ya tsare hanya sai kun dawo. Iska tana wahal da mai kayan kara. Ai in dai ba ku fita sabgar Gishiri ba, to ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya ba. Wato ke kina nan hankalinki a kwance, babu abin da yake damunki. Ina can ina mana yaki.
To, Husna, wahalar me kike mana kuma?
Ba ki da labarin mijinki da mijina suna can suna fafutukar yadda za a yi su fito da Gishiri daga gurin 'yan sanda maimakon su bar shi a yi ƙoƙari a tura shi kurkuku?
Hmm? Abin da yake faruwa kenan? Ai bai faɗa min ba. Kuma na san ba zai faɗa min ba saboda ya san da cewa na tsani Gishiri a rayuwata.
Loan suka karɓo na miliyan 2 a banki domin su fitar da Gishiri. Ni yanzu ba har ƙa'ida aka ɗaura min a gidana na rage kashe kuɗi.
Hmm? Tabɗi. To yanzu wani irin yaƙi kika shirya mana domin wargaza wancan aikin da suka ɗauko? Domin Gishiri ya zame mana ko tamkar kishiyoyi a tsakanina ni da ke.
Shakurin ki ƙawata. Ni na san irin makircin da na ƙulla masa. Wannan karan ina mai tabbata miki ba zai sha ba.
Da kyau ƙawata. Ya aikata. Na tsani wannan gishirin.
Gishiri, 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 kai.
To shi kenan babu.
To amma yallaɓai, dan Allah ina ga nace idan muka samu kamar ko da rabin kuɗin ne muka kawo, za a iya bamu belin sa? To shikenan, sai ka ji mu, sai mun zo.
Wato Kabir, gishiri ya gama cutata a rayuwar nan. Duk fa abin da yake yi, iyayenmu fa ba su sani ba. Ɓoye musu nake saboda ba na son hankalinsu ya tashi.
Haka ne.
Amma yanzu ka ga masifar da ya tafko mana. Ina muka ga miliyan 5? Ai sai dai wallahi a je a sai da gonar ƙauye a zo a biya belin nashi.
Haba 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 Salman, kaka ce haka. Wannan gona fa da kake magana da shi fa mahaifinku ya dogara a ƙauyen nan. Kuma da shi yake bige-bigen da ake kula da sauran ƴan uwa kuma da mahaifiyarku. Me kake tunani zai faru idan aka sai ya zama cewa baku da gonar nan? Ai ka fara gangancin nan. Kar ka fara kwata-kwata.
Yanzu da kake cewa mu samu miliyan 2.5 mu bayar, a ina za mu samu kuɗin?
Ni ina ganin kaman ni da kai mu yi haƙuri kawai mu je bankin da muke ajiya mu requesting loan na 2.5 million mu karɓa, sai mu ba, sai mu karɓo shi. To za mu bar shi a can ne a gidan gyaran hali? In so daga baya ko a cikin albashin mu sai a dinga zarewa har mu gama biya. Mu yi haƙuri.
Ana zaune ƙalau a wannan marar ka je ka karɓi bashin banki?
To Salman, in ba mu yi haka ba ya za mu yi? A duniya nan yanzu wa zai ɗauki kuɗi ya baka aro? Babu shi. In ba wata kadara za ka ajiye masa ba, babu shi. Dole sai dai bankin. Ko kuma so kake yanzu shikenan dan uwanka ne, mu bar shi ya ci gaba da zama a hannun 'yan sanda. Daga can a gaji da shi a kai shi kotu a tura shi gidan gyaran hali a ƙara mai da shi. Idan iyayenku suka ji shiru, kafi kowa sanin yadda mahaifinku yake son wannan bawan Allah a ransa. Wallahi biyowa zai yi. Idan ya biyo kuma ya ji labarin, kuma kai kake bani labarin irin larurar mahaifinku ta ciwon hawan jini. So kake shikenan a bari mahaifinku ya ji wannan abun, hawan jinin sai tashi a koma asibiti, mai gari ya waya. Ka dai yi nazari gaskiya.
Ana zaune ƙalau a wannan marar ka je ka karɓi bashin banki? Za mu ga me abin yi. Amma dai gaskiya zancen loan ɗin nan babu. Nawa muke da account har da za mu je mu tunkare su? Ko 200,000 ba ni da ita account. Ka tunkare su ka ce za su baka, da wani collateral ɗin za mu karɓa? Haba.
Salman, babu yanda za mu yi. Dole wannan shawara ita ce mafi a'ala mu bi mu samu mu fito da bawan Allah nan. Shikenan dan uwanka ne, ni fa duk abin da zan yi wallahi kara nake saboda kai. Babu yanda za a yi, mu yi haƙuri, dan uwanka ai ba yanda za ka yi da shi. Hannunka zai ruɓe ka yanke ka yar ne. Dan uwa ne gashi an haifi cikin kuɗi amma dai kuma hali ya bambanta. Amma dai abin da yake ba ya kyauta wallahi, amma mu yi haƙuri, ya za mu yi. Allah ya kyauta, Allah ya shirya. An shigo birni don a gyari shi kuma ya daɗa lalacewa, subhanallah.
Gishiri, ina son ka gaya min gaskiya. In kuma ka gaya min gaskiya zan sake ka.
Wallahi ina so ranka ya daɗe.
Ina Mato da Shalele?
Suna nan, wallahi suna nan.
Yanzu za ka iya samun mun su?
Tabbas, wallahi. Dan yanzu ma muna zuwa za mu iya samun Mato. Shi ko inda an kamo Mato to tabbas Shalele za a kamo su gaba ɗaya. Amma Mato wannan.
Mansa. Mansa. Tashi. Mu je mu je. Tashi ke daga ciki. Mansa.
Da Allah kake takura rayuwa.
Za ku gane kuskuren.
Na san ne.
Za ka gane kuskuren.
Ba ka gane ba. Wallahi.
Salman.
Yallaɓai.
Na'am.
Ya ake ciki? Na ji ka shiru.
Salman, ai dole ka ji ni shiru. Ƙauyen su Shalele na tafi. Ga garin mota ba ta shiga. Da ƙafa nake daɓa nake shiga garin nake abin nan. Yanzu haka ina dab da abin nan ɗin garin.
To dan Allah yallaɓai a tabbata dai an kamo Shalelan nan.
Eh.
Saboda ka san gobe fa za a kai su Gishiri kotu, in dai ba a kawo shi ba to fa ina ga fidda Gishiri daga cikin wannan matsalar fa za ta yi wahala.
Salman, ka ɗan ƙara haƙuri.
Yauwa, yallaɓai.
Kai dai ka taya ni da addu'a. Ina yi dab da ram da shi, insha Allahu. Ka yi min addu'a. Babu matsala, in akwai wani abu zan kirawo ka. Na gode.
Eh, Allah ya ba mu sa'a. Eh, na gode. Na gode.
Gishiri zai je birni. Yake jin maganar.
Na lafiya. Ya aiki? Ya gona? Masha Allah. Da Allah tambaya nake yi.
To, Allah ya sa na sani.
Ina tambayar gidan wani mutum ne, Malam Lirwanu.
Malam Lirwanu. To, Malam Lirwanu dai masunta guda biyu ne. Sai dai kuma ban san wanne daga ciki ba.
To, ni da wanda nake nema Malam Lirwanu yana da babban ɗa ana ce masa Shalele.
To, Malam Lirwanu masunci zaka ce, mai babbar koma.
To, tunda dai kai ka san shi, ni dai da Malam Lirwanu aka ce ma.
Ai ko jiya jiyan nan Shalilan ya dawo daga birni.
Ke, masha Allah, masha Allah. To da Allah gidan nake tambaya zan ji.
Yawwa. Yawwa, to idan ka bi nan, idan kai baya haka, ga wata bishiya can. Yawwa, kana zagawa. Eh, bishiyar maina ba? Yawwa, to kana zagawa, insha Allah akwai wani gida a nan, kana tambayan Allah yadda za a kai ka gida.
Masha Allah, godiya nake, Allah ya saka, na gode. Yau. Ina gajiya? Muna nan lafiya alaikum.
A lafiya ƙalau, Lafiya ƙalau, barka zuwa.
Kuna nan lafiya? Masha Allah, yawwa.
To masha Allah, alhamdulillah. Lafiya ƙalau, ya hanya?
Alhamdulillah. Yawwa, ni dai ka gani ɗan sanda ne. Sunana Garba. Akwai ɗan uwanku Shalele da yake binne. To akwai ƙanina Isa Mato. Shaƙiƙi ne, abokai ne sosai.